Tawakkuli shine zuciyarka ta zan tana dogara ga Allah. Ka san Allah yake yi, Allah yake bayarwa, Allah yake hanawa, amma kai ma kana iyakan naka ƙoƙari domin ka ɗauki sababi. Wanda ya zauna masallaci, akwai wanda ce matawakkul, akwai wanda ce matawakul. Wanda ya zauna bai yi sababi ba, ba abin da ya yi, kawai addu'a yake yi. Shi ya ce na dogara ga Allah, ga baki ya dogara ga Allah, bai tashi ya yi sababi ba, wannan shi aka ce matawakul, shi aka ce matawakul. Abinda at-tawakkul shine na yi sababi. Idan dukiya nake so, na fita kasuwanci. Idan ilimi nake so, na fita wajen neman ilimi, na fita makaranta, na sai littattafai, na jure ma wahala, na jure ma zafi, na jure ma sanyi, na nemi ilimi, sannan na dogara ga Allah shi ke bayarwa. Domin wani ya sha sanyi, wani ya sha zafi, wani ya sha wahala, amma duk da haka nan bai samu ilimi ba. Don haka tawakkuli shine na san Allah ke bai, zuciya ta tara ta yi ga Allah. Zuciya ta ba ta yi tsammanin wani ke bai ba, zuciya ta bai ta tsammanin wani ke hanawa ba, amma jikina ya tashi ya yi abin da ya kamata. Mun yi irin wannan bayanin satin da ya wuce. Don haka Allah ya ce ma annabi ne ka yi tawakkuli ga Allah, fatawakkal ala Allah. Don shi zai fita yaƙi, amma sai ya shirya, sai an fita da dawaki, sai an fita da raƙumma, sai an fita da makamai. Allah ya ce musu wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tare da Allah ke ba da nasara in an je yaƙi, amma in za ku fita ku tanada, ku yi tanadin makamai, ku yi tanadin abubuwan hawa domin ku firgita makiya Allah da ke yaƙin ku, kuma ku firgita makiyanku. Kaga wannan shine tawakkuli. Ka zuciyarka ta yadda Allah ɗai ka bai, sannan kuma ka yi ƙoƙari. In jarabawa ce za a yi, makaranta kake so, ka yi tawakkuli ga Allah, shine ka kaddarta Allah yake sa a ci jarabawa, Allah yake ba da nasarar jarabawa. Amma duk da haka nan zan dage in yi karatu, zan dage in a halarci aji inda ake karatu, zan dage in yi duk abin da ɗan adam ke yi don ya ci jarabawa, tare da bana itimadi akan sababin. Yanzu mutane sun kasu kashe-kashe. Akwai na ɗai masu itimadi akan sababi. Mutane sun kasu kashe uku. Don shi malam na farko suna itimadi akan sababi, cewa ba jarabawa ba ce, in ni ƙoƙari ni karanta dole zan ci. Wannan kuskure ne. Allah yake sa a ci. Ko da kafiri na faɗin haka ya ci, kai matsayinka na musulmi bai kamata ka yi haka ba. Kuɗi ne ko in ni shiga kasuwa nin nema dole zan samu, ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ya hana kai ne bacci bai ci jarabawa ba. Akwai wanda ya shiga kasuwan ya nema bai samu ba. Na kashi na biyu kuma akwai masu zaman su ce Allah zai ba mu, ko da ba su yi ƙoƙari ba, ba su nema ba, bai yi karatu ba, bai kula da jarabawa ba, shi ma wannan wauta ne. Na farko kafirci ne, na biyu wauta ne. Don shi malamai ke cewa al-i'timadu bil asbabi kufrun wa tarkul asbabi safhun. Wannan jumla guda biyu, al-i'timadu bil asbabi kufrun wa tarkul asbabi safhun. Dogara ga sababi, ka ce wallahi zafin nema ke kawo samu, dagewa ke sa a samu, ba wani Allah da zai baka, dagewa ke sa a samu, wannan kafirci ne. Sannan rashin dagewa shi kuma wauta ce, bai kai kafiri. In mutum ya ce ni wallahi kuɗi nake so ya samu, ba zan fita kasuwa ba, zan shiga masallaci in ta addu'a, ba a ce mai kafiri, sai a ce wannan wawa ne. Ka taɓa ganin da sama ke ruwan zinari? Dole sai an nema ake samu. To shi kuma wanda ya ce wallahi nema ɗaya zan yi in dage, shi wannan kafirci ne. Saboda me? Saboda ya kore tasirin Allah, ya kore tasirin Allah. Ya ake yi? Tsaka ake yi. Khairul umuri awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Sai ay bazalul asbab, sai kasance kayi iyakan naka ƙoƙari, sauran ka ban ma Allah, Allah ya cika maka. Don shi musulmi suka fita yaƙin Badar suna yan kaɗan, 300 da wani abu, kafin raina 1000. Allah ya ba musulmi nasara a kansu. Sun dage, sun yi addu'a. Annabi sassan ya yi ta addu'a har mayafin shi na faɗuwa, sai na Abubakar na azame shi a bisa wuya yana addu'a. Kuma ga su sun yana wa mutane ne huɗu ba na cewa ku kuka yi mai alƙawalin kaza, mu yi yaƙi ko kan mu yi, sun ba da shawara a yaƙi. Don haka ga su da lamba ƴar ƙarama, amma sun yi ƙoƙarin da ya kamata su yi. Sannan kuma ga taimakon Allah sai suka samu nasara. Da aka je yaƙin Hunain suka ga yawansu, suka ce yau kan lam nughlab min qilla, saboda yawan mu yau ba za a samu nasara akan mu ba. Sai Allah ya ce wa yawma hunainin id ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat. Haka ne? Wa dhaqat
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم
ثم وليتم A ranar Hunain sahabbai suka gansu mutum 12,000. Su da suka saba fita yaƙi 300 da wani abu su samu nasara, 800 da wani abu, in sun yawa 1000, yau sai ga su in sun yawa 2000. 2000 suka fito fatahu Makka. Da suka yi fatahu Makka suka aka hada da 10,000 wanda suka musulunci, sai suka ga sun kai 12,000. Suka ce yau kan ba za a samu nasara akan mu ba saboda yawan mu. Sai Allah ya ce thumma wallaitum mudbirin, kuka juya da baya. Saboda me? Kuna masu ba da baya. Saboda sai kasance hirgicewa ta zo, sai kasance cewa Allah da ke ba da nasara ya jarrabe su. Daga baya da suka gane suka gyara, sai lamura suka tafi daidai. Don kakka yadda ka dogara da yawa, kakka yadda ka dogara da ƙarfi, kada ka yadda ka dogara da dabara, kada ka yadda ka dogara da wani yayi ma alƙawari in ka gama NYSC zai baka aiki, ko da gama NYSC an jishe shi daga aikin, ko ya rasu, ko kun yi faɗa da shi, ko yanzu bai da fawon da zai samu maka aiki. Ka dogara cewa Allah zai baka, Allah nan da ke baka abinci tun sadda aka haife ka, Allah nan da ya taimake ka yi karatu, Allah nan da ya taimake mutane suka samu aiki, shi zai baka. Amma kuma wani ɗin ka dinga gaisai da safe da yamma, kana buga mai wa, kana mai test, kaga ka yi al-ittikhadhu bil asbab kuma ka dogara ga Allah. Amma cewa tun da kana da wani kai, a to ka samu matsala. Kuma cewa kai babu ruwanka da kowa wallahi, a kuma wannan bai yi ba, wauta ce. Don haka ka kama hannu da wanda ya kamata a kama hannu da shi, amma zuciyarka tana ga Allah, hannunka ne gare shi, amma zuciya tana ga wa? Zuciya tana ga Allah. Wannan shine tawakkuli.